Farin Gani kashi na shida, wanda ni Sanusi N Minista na rubuta kuma nake karanto muku. In ba za a manta ba, a na biyar mun ji inda Fatima da Farin Gani suka haɗu a lambu, kuma ya mata bayani a kan shi, inda suka yi sallama ya kawo ta a mota ta shiga domin komawa gida. A daidai wannan lokacin kuma Hajiya Umma ta kira Shafa'u a falo suka zauna, sai ta ce, ina so zan tambaye ki, kuma kar ki ɓoye mini abin da zan tambaye ki. Shafa'u ta dubi Hajiyar ta ce, Momi, akwai abin da za ki tambaye ni na ɓoye miki? Sai dai idan ban sani ba. Sai ta ce, ni kenan abin da nake tunani kenan, amma ina so ki gaya mini me yake damun ki kwana biyun nan. Shafa'u ta ɗan yi murmushi ta ce, me zai dame ni in kasa sanar da ke Momi? Ba ni da abin da yake damuna. Jiyan haka sai Hajiyar ta ce, amma ya na ga ma'amalarki da walwalarki duk sun canza. Gashi mahaifinku har ya fara tuhumata a kan lamuranku. Ke kuma kin kasa gaya mini wani abu, kin kasa yi mini wani bayani akan abin da yake damunki. Murmushi Shafa'u ta ɗan yi ta ce, la Momi, shi fa Abba ya ga alamun gajiya ne kawai a jikina, kuma na yi masa bayani ya kuma fahimce ni. Kin tabbata gaskiya kike gaya min Shafa'u? Cewar Hajiya Umma. Shafa'u ta ce, ƙwarai Momi, wannan shine abin da na sani. Hajiya ta dube ta da alamun tuhuma ta ce, amma wane ne Farin Gani? Kuma me ya tsakaninku da shi? Shafa'u ta yi murmushi ta ce, wallahi ban taɓa ganinsa ba. Kin ga kuwa ba zan san wani abu a kansa ba. Jin haka sai Hajiya ta ce, to Allah ya kyauta, tashi ki je, dama maganar kenan. Shafa'u ta yi murmushi na ƙarfin hali ta tashi ta nufi ɗakin su. Ƙarfe 7 saura kwata ne Fatima ta dawo ta shigo ɗakin yayin da Shafa'u take sallar magariba. Ta shigo da leda baƙa ta ajiye a kan gado tare da cire mayafin da yake jikinta, shi ma dai ta ajiye a kan gadon. Sannan ta nufi banɗaki domin ta yi alwala. Bayan ta fito ne da ta ɗauki sallaya da duma ta matsa kusa da Shafa'u ta tayar da sallah. Lokacin kuwa ita Shafa'u ta idar da sallar, sai ta tashi ta koma kan gado ta zauna, ta buɗe ledar da Fatima ta shigo da ita, sai ta ga lemun roba, Fanta da kuma tuffa guda uku, wato apple. Sai ta rufe ta tsaya tana jiran Fatima ta gama sallah. Bayan ta idar da sallar ne ta yi addu'a, sannan ta juyo ta kalli Shafa'u tana murmushi. Kafin ta yi magana, Shafa'u ta ce, kun haɗu da shi kuwa? Cikin fara'a ta yi maganar. Fatima ta amsa ƙwarai. Cikin ɗoki Shafa'u ta kuma cewa, kun yi magana da shi? Sosai, cewar Fatima. Ta matsa kusa da Shafa'u yayin da take maganar. Shafa'u kuwa ta ce, ya kika gan shi? Ya haɗu? Murmushi Fatima take yi ta ce, ba kaɗan ba Shafa'u. Shafa'u ta ƙara da cewa, yaya yanayinsa yake? Dogo ne kakkaura ko kuma gajere ne? Ya yanayin haɗuwarsa? Yana da natsuwa kuwa? Kafin Fatima ta yi magana Shafa'u ta ƙara da cewa, ya kuka yi da shi? Me ya faɗa miki? Fatima ta ce, alamunsa sun nuna cewa mutumin kirki ne. Ɓangaren haɗuwa kuwa duk yadda za ki kwatanta shi ya wuce nan. Cikin ɗoki Shafa'u ta rungume Fatima tana farin ciki. Ganin haka sai ita ma Fatima farin ciki ya lulluɓe fuskarta. Suna cikin wannan yanayi sai Shafa'u ta canza fuska daga alamun murna zuwa alamun damuwa. Ganin haka sai Fatima ita ma ta daina dariyar. Me ya faru anti? Cikin sanyin jiki Shafa'u ta ce, labarinsa kike bani a yanzu sai nake ji kamar ina ƙara son shi. Hakan yasa nake farin ciki a yanzu. To amma me yasa nake farin ciki alhali wanda nake murna da shi ban san matsayina a wurinsa ba? Da alamun tausayi Fatima ta ce da ita, a'a anti, Kar ki ce haka. Ita kuwa ta ce, ya zama dole na ce hakan Fatima, domin kuwa a gabanki ya faɗa min cewa ba so na yake ba. Fatima ta ce, sam abin da ya faɗa miki baya da alaƙa da abin da kike tunani. Asali ma farin gani son ki yake. Shafa'u ta ce, ta yaya kika san hakan? Jin haka sai Fatima ta buɗe jakarta ta ciro wayarta. Dama lokacin da suke magana da farin gani ta kunna rikodin, ta ɗauko duk hirar da suka yi. Sai ta nuna wa Shafa'u ta ce, ki saurari wannan kafin ki yanke hukunci. A take ta karɓi wayarta ta saurari maganar da suka yi da farin gani. Bayan Shafa'u ta gama sauraron hirar sai ta dubi Fatima ta ce, ta yaya kika samu damar ɗauko wannan maganar ba tare da ya fahimci abin da yake wakana ba? Fatima ta yi murmushi ta ce, zaune na same shi a wurin. A lokacin wayar tana riƙe a hannuna sai na kunna rikodin kawai. Cikin ɗoki Shafa'u ta ce, smart girl. Ta rungume ta, I like you so much Fatima. Fatima kuwa farin ciki ya yi tajalli a fuskarta. Shafa'u ta ci gaba tana cewa, wannan duk cikin kayan da ya kawo miki ne? Ta nuna ledar da Fatima ta zo da ita. Ita kuwa ta ce, da farko tsoron cin kayan na yi lokacin da ya nuna in ci, amma daga bisani sai na fahimci cewa farin gani ba zai cuce ni ba, domin da mugu ne ba zai bari mu haɗu ba, kuma akwai hanyoyi da zai cuce ni ba lallai sai ta hanyar abinci ba. Duk da cewa yau ne karo na farko da na fara ganinsa, na fahimci mutumin kirki ne, ke ma kuma na tabbata kin fahimci haka daga kalamansa. Shiru Shafa'u ta yi ba ta yi magana ba, sai Fatima ta kamo hotunan farin gani a wayarta ta ce, wannan shine hotonsa, ta nuna wa Shafa'u. Shafa'u ta karɓi wayar ta duddube, ta duba ta yi shiru ba ta yi magana ba. Sai Fatima ta dube ta cikin murmushi ta ce, to ya kika gan shi? Ya yi ko? Murmushi Shafa'u ta yi tare da cewa, za mu tattauna akan wannan. Mu je falo kada momi ta ce mun shige ɗaki mun bar ta da aiki a kicin. Suka tashi zuwa falo. Misalin ƙarfe 9 na dare ne Subgatullah abokin farin gani ya kira wayar shi. Farin gani ya kira wayar farin gani. Cikin hankali ya ɗauki wayar yayin da yake kwance a kan gadonsa. Ya ɗauki wayar domin ya ga waye yake kiransa. Cikin lokaci ya kara wayar a kunnensa tare da yin sallama. Sibgatullah ya amsa, sai farin gani ya ce, ka shigo ne? Yana murmushi ya yi maganar. Sibgatullah ya amsa, eh, gani ina kusa da shigowa gari yanzu, amma ina ganin ba za mu sami haɗuwa ba sai zuwa gobe. Wallahi na ɗebo gajiya sosai, kuma ina so idan na ƙaraso zan yi wanka kafin na ci abinci, domin wata doguwar yunwa nake ji sosai. Farin gani domin wata doguwar yunwa nake ji sosai. Farin gani ya ce, ai kuwa ina matuƙar so mu haɗu domin akwai magana, amma ba damuwa sai mu haɗu goben da safe. Kar ka damu abokina, zan yi ƙoƙari mu haɗu, cewar Sibgatullah. Farin gani ya ce, oke, Allah ya kawo ka lafiya. Ya ce amin. Washe gari Shafa'u da Fatima suna kwance a ɗakin su, sai ga kira ya shigo wayar Fatima. Cikin uzuri Fatima ta ɗauki wayar ta kara a kunne tare da yin sallama sunansa, sannan ta sa loudspeaker. Farin gani ya amsa sallamar tare da cewa, ‘yan lele kun tashi lafiya? Cikin alamun bacci ta ce, lafiya ƙalau yayana, ya aiki? Ya ce, lafiya ƙalau. Amma ya na ji muryarki kamar ta canza, ko bacci kike yi ne? Murmushi Fatima ta yi ta ce, eh wallahi, kiran ne ma ya tashe ni. Shi ko ya ce, amma kin san barci bayan sallar subahi ba shi da amfani ko? Fatima ta ce, a'a, ai momi ba ta bari mu kwanta bayan mun yi sallah. Kawai baccin ne ya sace, kawai baccin ya sace mu ne muna karatu. Jin haka sai ya ce, Allah sarki, to ina antin taki? Sai ta ce, ga ta a kusa da ni, kana so ku yi magana ne? Shi ko ya ce, hakan ya sa na kira ai.
Fatima ta ce to gata, ta miƙa wa Shafa'u wayar. Ita kuma ta yi sallama, farin gani ya amsa yana murmushi ya ce ranki ya daɗe. Ita kuma ta ce yallaɓai, kin tashi lafiya? Cewar farin gani. Shafa'u ta amsa lafiya ƙalau. Ya kake? Ya ce ƙalau. Ya na kira ki ban samu ba? Wayar ba caji ne? Shafa'u ta ce kawai caji, akwai caji kawai, ko dai matsalar network ne, amma a buɗe take. Sai ya ce na kira ban samu ba, shi yasa na kira Fatima, dama ina so za mu gaisa ne kuma zan tambaye ki. Shafa'u ta ce Allah ya sa na san amsar tambayar ka. Sai ya ce na tabbata kawo yanzu Fatima ta sanar da ke damuwa na ko? Ta ce i. Sai farin gani ya ce yau muna ranar Laraba, zan baki dama ki yi shawara, duk hukuncin da kika yanke zuwa ranar Juma'a za mu haɗu da Fatima sai ta yi mini bayani. Ok, ba matsala, cewar Shafa'u. Shi ko ya ce ok bye, ya tsinke wayar. Shafa'u ta dubi Fatima ta yi murmushi ta ce kin ga kamar ya yi mini asiri, sam na kasa tuhumarsa. Murmushi Fatima ta yi tare da cewa yana da kwarjini ne kawai, sai ma kin gan shi a fili tukunna. Kawai ki yarda da kina son shi, na tabbata za ku haɗu. Ita kuwa Shafa'u ta ce to Allah ya sa mu dace. Fatima ta ce amin. Misalin ƙarfe 9 na safe ne farin gani ya je gidan su Sibgatillah. Ya shiga gidan daidai lokacin da Sibgatillahi yake wanke bakinsa da brush. Ya yi sallama, Sibgatillah ya amsa, sai ya tsaya ƙofar ɗakin. Bayan Sibgatillah ya gama wanke bakin, ya juyo ya ce da farin gani, mu je ciki mana, ya ka tsaya waje? Shi ko ya ce a to kallon ka nake, ƙaton tazuru irinka a ce ƙarfe 9 na safe amma kana bacci. Suna ƙoƙarin shiga ɗakin farin gani ya yi maganar. Sai Sibgatillah ya ce to kai ma ka sani abokina, na dawo a gajiye ne, kuma ka san yadda gajiyar mota yake. Murmushi farin gani ya ce to ai na ga na yi kira, na yi kira tun ƙarfe 7 na safe nake kira amma ba labari. Shi ne ce bari in zo gidan ko baka fita ba, ashe kuwa kana gidan. Sibgatullah ya ce wallahi na rufe wayar ne, ka ganta nan ban kunna ba. Ya nuna masa wayar tare da buɗe jakar kaya, ya ɗauko riga da wando ya fara sakawa a jikinsa. Bayan ya saka kayan ne farin gani ya dube shi ya ce abokina, na yi matuƙar jin daɗin ganin ka dawo daga tafiyar nan, domin kamar yadda na faɗa maka a waya, wato ina cikin matsananciyar damuwa. Sibgatullah ya dube shi yayin da yake sanya maɓallai, ya ce subhanallahi, wace damuwa ce haka abokina? Farin gani ya ce idan ba za ka manta ba, na gaya maka cewa ina da ƙanwa wacce muke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma na rasa ta tun kimanin shekara 16 a baya. Sibgatullah ya girgiza kai alamar eh haka ne. Sai farin gani ya ce ba zan kai ka da nisa ba, na ganta a garin nan kuma na gano gidan da take. Cikin sauri Sibgatullah ya dube shi ya ce be serious my friend, ka san abin da kake faɗa mini kuwa? Shi ko ya ce I'm serious, abin da nake faɗa maka gaskiya ne. Shiru Sibgatullah ya ɗan yi yana mamaki, jim kaɗan sai ya ce ka tabbata ita ka gani? Farin gani ya ce na tabbata, tabbas ita ce na gani abokina. To yanzu wane yunƙuri kake akan wannan al'amari? Cewar Sibgatullahi. Sai farin gani ya ce wannan shi yasa na jira kafin ka dawo, domin abin ya ɗaure mini kai matuƙa. Sibgatullah ya dube shi, ka ce a garin nan ne? Farin gani ya ce ƙwarai a nan ne, sai dai kuma gidan da take gidan babban mutum ne. Jin haka sai Sibgatullah ya ce amma ka sanar da ita halin da ake ciki? Girgiza kai farin gani ya ce duk da cewa na yi magana da su sau tari, Ban samu damar sanar da ita ba. Ban samu damar sanar da ita gaskiyar lamari ba. Cikin sanyin jiki Sibgatullahi ya dube shi ya tashi tsaye cikin ɗakin ya ce, babbar magana. To ya kuka yi da ita? Farin gani ya ce, ka san lamari irin wannan yana buƙatar nazari da kuma tunani, domin mutum ba kamar dabba ba ne da za ka ga taka a hannun wani ka ce taka ce a baka. A'a, wannan sai da wasu ajiyayyun bayanai, kuma ba zai yiwu ba na tunkare su kai tsaye. Amma dai alhamdulillahi daga lokacin da muka haɗu kawo yanzu na yi ƙoƙarin sanya sona a zuciyar kowa da ke gidan, kuma na yi nasarar cafko hankalinsu. Yanzu shawara ita ce, shin zan fito fili na faɗa musu gaskiya ne ko kuwa? Sibgatullahi ya juyo ya dube shi tare da dafa kafaɗarsa cikin alamun tausayi ya ce, abokina, da zan faɗa maka ka yarda, da na ce kawai ka haƙura. Shi ko ya ce, kai ina, ba zan iya ba abokina, uwa ɗaya fa. Kai ina, ka bani wata shawarar kawai. Shiru Sibgatullahi ya yi jim kaɗan sai ya ɗaga kai ya dubi farin gani tare da cewa, to yanzu za mu yi ƙarar su ne gurin hukuma? Farin gani ya ce, a'a, butulci ne. Ya kula min da ita sosai na tsawon shekaru, ya ba ta ci da sha, tufafi, ilimi. Rana ɗaya na yi ƙararsa a kanta, yin hakan ba adalci ba ne. Sibgatullah ya ce, to, wai ma kai ta yaya ƙanwarka ta ɓata, kuma ya ka gane ita ce yanzu bayan tsawon wannan shekarun? Farin gani ya ce, labari ne mai tsawo abokina, amma ya kamata ka gane, idan gobara ta kama a ɗakinka sai an kashe wutar tukuna za a fara tunanin daga ina ta taso. Jin haka sai ya ce, gaskiya ne, amma kar ka manta ka ce mahaifin yaran nan mai kuɗi ne sosai. Na tabbata ba zai baka yarinyar nan ba kai tsaye, lallai sai kun yi shari'a. Idan hujjojinka sun kai a baka ita, za su baka. Amma kar ka manta zamanin da muke yanzu kuɗi zai iya komai. Kana ganin zai baka kuwa? Gajeren murmushi farin gani ya yi tare da dafa kafaɗar Sibgatullahi ya ce, Sibgatullah, dan raƙumina ya ɓata ba zan ƙi leƙa a kulki ba. Sibgatullah ya ce, to idan haka ne ka kira yarinyar a gefe ka gaya mata lamarinka da nata, na tabbata za ta saurare ka. Shi ko ya ce, kar ka manta tun tana ƙarama take gidan nan, idan ma na shawo kanta su manyan ba za su yarda ba, ba za su yarda da ni ba kai tsaye. Idan kuma na sami matsala tun wurin yarinyar, zumunci na da su zai iya yankewa, ni kuma ba zan so hakan ba. Sibgatullahi ya ce, to ko za mu sami wasu dattijai mu tura su su tunkari alhajin? Jin haka sai farin gani ya ce, Sibgatullahi shi ko ya amsa, abokina. Sai farin gani ya ci gaba da cewa, wani al'amari ba ƙarami ba ne fa, ko ba haka ba? Kuma gashi ya zo maka bagatatan, ba zato ba tsammani, gashi kuma jiya ka dawo daga tafiya. Yanzu abin da za mu yi shine zan baka daga yau zuwa gobe da kuma jibi ka yi nazari akan wani al'amari. Idan ya so daga baya sai mu zauna akan maganar. Ok, ba damuwa, zan yi tunani, cewar Sibgatullah. Suka yi shiru suna kallon juna. Ranar Juma'a misalin ƙarfe 4:30 na yamma ne Fatima ta fito daga gida akan mota tana tafiya, sai ga kiran waya ya shigo wayarta. Cikin hankali ta ɗauki wayar ta kara a kunne tare da yin sallama. Cikin alamun kasala farin gani ya amsa tare da amsa sallamar. Jin yanayin muryarsa Fatima ta ce, yayana ka yi baccin yamma ne? Na ji muryarka ta canza. Shi ko ya ce, ba na baccin yamma, ‘yar lele.
Sai ta ce, amma na ji muryarka ta yi ƙasa sosai. Farin gani ya ce, eh, kaina ne yake min ciwo sosai. Da alamun tausayi Fatima ta ce, subhanallahi, to da sauƙi dai ko? Ta tsaya gefe ɗaya yayin da take magana. Shi kuma ya ce, to da sauƙi zan ce, amma fa ina jin jiki sosai. Jin hakan sai Fatima ta ce, to gashi kuma yau ka ce za mu haɗu. Gashi kuma yau ka ce za mu sake haɗuwa, ya za mu yi kenan? Farin gani ya ce, wannan shine dalilin da ya sa na kira ki. Ina so zan faɗa miki cewa ba zan iya fitowa yanzu ba, amma ki yi haƙuri, idan na samu sukuni za mu haɗu. Fatima ta ce, ok, ba ni dama mana na zo na duba ka. Gajeren murmushi farin gani ya yi ya ce, zan yi farin ciki matuƙa fiye da tunaninki idan aka ce yau gani ba ni da lafiya, ƙanwata Fatima ita ce za ta yi jinyata. Amma tukuna ki yi haƙuri, na gode. Fatima ta ce, to amma taron numfashinta ya yi ya ce, a'a Fatima, ba musu tsakanina da ke, ina cikin damuwa, ba na son yawan surutu. Fatima ta ce, ka yi haƙuri. Sai ya ce, a'a ba faɗin hakan a'a. Fatima ta ce, ka yi haƙuri. Sai ya ce, a'a ban faɗi hakan dan na saka ki damuwa ba, kawai gaskiya na faɗa miki, dan Allah kar ki sa shi a zuciyarki. Fatima ta ce, ba damuwa yayana, Allah ya baka lafiya. Ya ce amin. Sai ta miƙe tsaye, sai ta tsinke waya. Shiru ta yi yayin da take cikin mota ita kaɗai tana wani ɗan gajeren nazari. Jim kaɗan sai ta ja mota ta nufi hanyar gida. Cikin lokaci Fatima ta isa gidan Anti Ladidi. Oda ta yi, mai gadi ya buɗe mata mota, ya buɗe mata ƙofa. Daidai lokacin da ta yi fakin, Shafa'u ta fito daga cikin gidan da sauri ta matsa kusa da motar yayin da Fatima ke ƙoƙarin fitowa daga motar. Tana fara'a ta ce, yaya, yaya ne Fatima, kun sami haɗuwa kuwa? Cikin sanyin jiki Fatima ta dubi Shafa'u tare da girgiza kai alamar a'a. Sai Shafa'u ta ce, me ya hana? Ku dai kina zolaya na ne. Tana murmushi ta yi maganar. Fatima ta ce, gaskiya nake gaya miki anti, ba mu haɗu ba, amma ya kira ni, amma ya kira ni. Tana maganar tana tafiya, Shafa'u kuwa tana bin ta a baya. Cikin sauri ta ce, me ya gaya miki da ya kira? Fatima ta juyo tana kallon ta, ta ce, ya ce ba zai iya fitowa mu haɗu ba domin ba shi da lafiya, amma ya bani haƙuri sosai. Ta juya bayan ta gama maganar. Shafa'u ta tsaya ta daina tafiya. Ta ce, amma kina ganin abin da ya faɗa gaskiya ne? Ba ƙarya yake ba? Ta yiwu lafiyarsa ƙalau, kawai baya so ku haɗu ne. Cikin sanyin jiki Fatima ta juyo ta dubi Shafa'u ta ce, a'a kar ki ce haka anti, na tabbata idan ma lafiyarsa ƙalau to lallai akwai abin da lallai akwai abin da ke damunsa, domin na fahimci hakan a muryarsa. Kafin Fatima ta ci gaba da magana, kafin Fatima ta ci gaba da kafin Fatima ta ci gaba kafin ya sanar da ni, don ya na fahimci hakan kafin ya sanar da ni, domin na fahimci hakan kafin ya sanar da ni. Shiru Shafa'u ta yi tana kallon Fatima, sai Fatimar ta ci gaba da cewa, ya bani haƙuri tare da nuna damuwarsa akan haka, akan rashin haɗuwarmu, kuma ya ce in gaishe ki. Yaushe ce za ku sake haɗuwa? Cewar Shafa'u. Fatima ta ce bai faɗa mini ba, amma ya ce idan ya ji damar jiki zai kira ni. Jin haka sai Shafa'u ta ce, amma jikin nasa da sauƙi ko? Fatima ta amsa, na yi ƙoƙarin akan ina so ya bani dama na je na duba shi, sai ya ce mini a'a, amma ya ce jiki ya yi sauƙi sosai. Sai ta ce, Allah ya sauwaƙe. Fatima ta ce amin. Misalin ƙarfe 5 na yamma ne Sibgatullahi ya shigo gidansu Ya sami Farin Gani zaune a ƙofar ɗakin shi. Ya yi sallama, Farin Gani ya amsa, sai ya ce, "A'a, abokina, har yanzu, abokina, har ka zo bakin ɗaki ka zauna, har ka zo bakin ɗaki ka zauna." Farin Gani ya ce, "Ai tun ɗazu na zauna abokina, na yi ta kiran wayarka ba ta zuwa." Sibgatullah ya ce, "Amma ka ce min za ka je za ku haɗu da Fatima, ya har ka dawo ne ko kuma baka je ba?" Farin Gani ya miƙe tsaye ya ce, "Wallahi ban je ba abokina." Shi ko ya ce, "To me yasa?" Cikin alamun rashin sukuni Farin Gani ya ce, "Wallahi bana jin natsuwa, bana cikin natsuwa." Sibgatullah ya zauna, "Ka bani shawara Sibgatullah, zauna ka bani shawara." Ya nuna masa wurin zama suka zauna. Sai ya dube shi ya ce, "Kwata-kwata bana cikin natsuwa, wallahi kaina har sarawa yake, na kasa sukuni, na ɗimauce." Jin haka sai Sibgatullah ya yi tagumi tare da yin shiru na ɗan lokaci. Jim kaɗan sai ya ɗaga kansa ya dubi Farin Gani ya ce, "Shin yanzu ka kira su?" Farin Gani ya ce, "Na kira Fatima." Shi ko ya ƙara tambayarsa yana cewa, "Me ka gaya mata?" Farin Gani ya ce, "Na tambaye, na ba ta haƙuri akan cewa bana jin daɗi, ba zan samu fita mu gana ba." Sibgatullah ya ce, "Ai kuwa kamata ya ka je ku haɗu." Girgiza kai Farin Gani ya tare da cewa, "Ina so duk abin da zan faɗa wa yaran nan su yarda da shi, shi yasa ban je na yi magana da Fatima ba. Dalili kuwa shine kamar yadda na faɗa maka, bana cikin natsuwa. Idan na tunkari Fatima kuwa cikin wannan yanayi, za ta ga bambanci ko kuma sauyi a tare da ni. Ganin hakan kuwa matsala ne, domin za ta iya fara kallo na a matsayin mutum maras gaskiya, ni kuma ba zan so hakan ba." A hankali Sibgatullah ya ce, "Gaskiya ne wannan, amma har yanzu ka yi ƙoƙari zuwa gobe ka haɗu da ita. In ya so daga baya sai mu ga abin da ya kamata mu yi, amma kafin nan lallai ka yi ƙoƙari ku haɗu." Farin Gani ya ce, "Ok, I will try insha Allah, zan yi ƙoƙari." Kwance Fatima take tana bacci a kan gado, Shafa'u kuwa tana zaune a gadon ta yi tagumi cikin yanayin damuwa. Jim kaɗan Fatima ta matsa daga inda take kwance, ta buɗe ido ta kalli sama tana hamma, sannan ta dubi agogon da ke jikin bango, ta dubi agogon da ke jikin bangon ɗakin, kuma ta dubi Shafa'u ta ce, "Ki yi haƙuri anti, na san irin abin da kike ji, amma ya kamata ki kwanta ki huta. Yanzu fa ƙarfe 11, kamata ya ki kwanta ki huta. Yanzu ba ƙarfe 11, kamata ya ki kwanta ki huta yanzu ƙarfe 11." Kafin Shafa'u ta yi magana sai amo ya fara tashi a wayarta. Cikin sauri Fatima ta ɗauki wayar ta duba ta ce, "Kin ga ma Farin Gani yake kira." Sai ta ce, "Ki ɗauka ku yi magana." Fatima ta ɗauka ta kara a kunne ta yi sallama, Farin Gani ya amsa. Sai ta ce, "Ya ƙarfin jiki?" Ya ce, "Da sauƙi." Ta ce, "Allah ya bada lafiya." Sai Farin Gani ya ce, "Ki ba antinki waya." Ta ce to. Ta miƙa wa Shafa'u wayar ta kara a kunne. "Ina jin ka." Shi ko ya ce, "Allah ya sa Fatima ta yi miki bayanin dalilin da ya sa ba mu haɗu ba." Shafa'u ta ce, "Ta yi mini kuma na gamsu, amma ni ma ina da magana." "To ina jinki," cewar Farin Gani. Sai ta ci gaba da tana cewa, "A zamanin nan ciwon hawan jini shine mafi girman ciwon da yake saurin kashe al'umma. Kuma idan zai kama mutum bai damu da yawan shekarunsa ko ƙarancinsu ba. Don Allah me yasa kake so ka kashe ni tun ina ƙarama? Me na yi maka? Ka jefa ni cikin wani mugun tunani. Me hakan yake nufi? Kar ka manta, ko da ba ka da ƙanwa ta ciki ɗaya, na tabbata kana da ƙanwa ta zumunci. Shin za ka so irin hakan ya faru da ita?" "Ki yi haƙuri Shafa'u, gaskiya ne ba zan so hakan ya faru da ƙanwata ba. To amma ya na iya? Ya na iya da ƙaddara?
Ina so ki ɗauki wannan al'amarin a matsayin ƙaddara. Dalili kuwa shine ni kaina duk wannan abin da yake faruwa ba a san raina ba ne. Kawai ina yin sa ne kamar yadda ƙaddara ta tsara. Ina yin sa ne kamar yadda ƙaddara ta tsara mana. Shafa'u tana karkarwa ta ce, ban fahimci kalamanka ba, ka yi mini a bayyane. Sai ya ce, a duk duniyan nan idan aka cire ƙanwata, ke ce mutum ta biyu da ba na son ɓacin ransu a duniyar nan. Duk da cewa ba lalle ba ne ki yarda da abin da nake gaya miki, amma ni kam har ga Allah iyakar gaskiya ta kenan. Shafa'u ta ce, ba zan fahimci hakan ba domin baka nuna min ba. Sai ya ce, wannan gaskiya ne, amma ki yi haƙuri, insha Allahu gobe ƙarfe 4 na yamma za mu haɗu da Fatima idan Allah ya sa muna raye. Ina ganin za mu tsaya a nan sai kashi na 7, sai mu je da za ta kaya tsakanin Fatima da Shafa'u. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 08160927966, ko ku ziyarci shafinmu na Salama 1 TV domin samun ci gaban waɗannan labaran da sauran labaran littattafan Hausa. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu. Mun gode, mun gode. Naku Sanusi El Minister. Na gode.